يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 29 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 13 ga watan Disamba shekara ta 2001. Muna tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na babban malami alƙalin shari'ar Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. Muna ƙarƙashin aya ta 68, wato 66 ta cikin suratul Anfali. Shine a yau sai malam ya mana shimfiɗa dangane da aya ta 67, ya ce summa shara'a fi bayani hukmil asri wal asara fil Islami. Sa'annan sai kuma Allah ya fara bayyana hukunce-hukuncen da suka shafi kama ribatattun yaƙi da kuma su kansu ribatattun yaƙin. Yaya ake kama su? In an kama su ya ake ɗaure su? Yaya hukuncin su kamammu ɗin? Shine Allah Maɗaukakin sarki dai mana bayanai dangane da haka. Faqala, Allah ya ce, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون أرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
To wata matsala ce ta faru yayin da aka kama mutane 70 daga cikin kafiran Makka aka kashe a Badar. Aka kama 70 a matsayinsu na ribatattun yaƙi, sun zama bayi na ainihin musulmi. A wannan hali sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara manyan 'yan majalisar shi, manyan 'yan majalisar dattawa irin su Abubakar ne Siddiq, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman Dhunnurain, irin su Ali Abu Subtai. Waɗannan manyan 'yan majalisu sai suka zan sun samu saɓanin shawara game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Umar, me kake gani game da waɗannan mutane da muka kama su? Afwan, Abubakar ne Siddiq, me kake gani? Abubakar ya ce waɗannan mutane danginmu ne, ‘yan uwanmu ne, sai dai kafirci ya shiga tsakanin mu da su. Amma Allah ya ba mu galaba a kansu, tunda mun rinjaye su, ni abin da nake gani a azawa kowa daga cikin su fansar da zai biya mu, sai mu samu ƙara ƙarfin addinin musulunci, su kuma mu sake su kawai su tafiye su. Wannan ita ce shawarar As-Siddiqul Akbar. Sai Umar al-Faruq, kai kuma me kake gani? Umar ya ce gaskiya ra'ayin Abubakar sam ba ra'ayi ba ne. Mutanen da suka kafircewa Allah, suka wulaƙanta mu, suka kore mu daga ƙasar mu, fi mana arziki mu shiga mu je mu umara mu kewaye Ka'aba suka hana mu. Yau Allah ya sa muka danke su a hannu, ai ba
Kowa daga cikin mu a dangin shi na jini da jiki a bashi ya kashe shi, dan mu nuna Allah cewa musuluncin nan fa da gaske. Ya manzo Allah, kai ka kashe wani, ni in kashe wani, wane kashe wani, mu nuna Allah gadan gadan lalle al'amarin nan ba ja da baya. To an ji shawara dan majalisa na biyu, sai ainihin Sayyidina Ali, kai kuma me ce shawarar ka? Yake duk shawararsa akwai sassauci a ciki. Yau to yaushe za a ce a kama kafiri kuma ma a sake shi a karɓi fansa, balle a ce wai kuma wai a kama wani a kashe aka, ai an yi musu a tattara su a ɗaure su cikin dajin da ke da busassun itatuwa, a cinna musu kalanziri su babbake baki ɗaya su da daji, abin da ya
dace da su ke.
Da manzo Allah ya ji al'amarin kowa ya yi sama, sai ya ga matsala Abubakar ta fi sauƙi, sai ya ce to abin da yake gani ya fi dacewa shine bari ya ɗauki ainihin shawara Abubakar. Aka aza musu fansa suka biya. Wanda ya zan ba shi da kuɗin biyan fansa amma ya iya yaƙi da jahilci, sai a ce ga 'ya'yan musulmi guda kaza, in ya karantar da su suka iya rubutu da karatu, shine ya 'yanci kanshi sai garinsu. To wannan ainihin hukunci da aka yi, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, bai kamaci wani annabi ba, ba ma wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, kowane annabi bai kamata ba a ce bayan ya ainihin samu ribatattun yaƙi a hannu, hatta yuskina fil ardi, bayan ya gama ainihin wato ya kai matuƙa wajen zub da jini a bayan ƙasa, ya kashe na kashewa, ya kama na kamawa, yubalighu fi qatl al kuffar, bayan ya kai matuƙa wajen kashe kafirai, wa tazharu shaukatuhu, ƙarfin shi ya bayyana, wa quwwatul muslimina, ƙarfin musulmi ya bayyana, wa zillul kuffar, kaskancin kafirai ya bayyana, fala yakhsha saulatal kuffari, to kar ya sake ya ji tsoron ainihin wato ƙarfin da kafirai za su samu, khususan idza utliqatil asra, musamman ma in an saki waɗannan ribatattun yaƙi. Matukar an kama na kashewa an kashe, an jiga ta saura waɗanda aka kama a hannu dan an sake su, to kar wani annabi ya taɓa tunanin cewa kuma za su je su samu wani ƙarfi wanda za su iya, ba abin da za su iya. An kashe na kashewa, an jikkata na jikkatawa, ribatattun yaƙin an kama su bayan an ɗora musu wahalhalun da aka aza musu kuma an sake su, kar wani annabi ya taɓa tunanin cewa daga baya kuma zai ji tsoron wani ƙarfi da za su iya tattarawa. Sai ya ce wa qad akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da al-mashurati al-fida'a min asra Badr qabla nuzul hadhihi al-aya. Hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi fansa ne daga ribatattun yaƙin Badar kafin wannan aya ta sauka, bayan da Abubakar ya bashi shawara kamar da yadda muka bayyana. Allah yake turiduna ayyuhal mu'minuna ardad dunya, ya ku mu'minai, kyale-kyalen duniya kawai kuke so, shi yasa karkata akan cewa a aza musu fansa ainihin a karɓa. Khutama, a ai kuna son ainihin wato raban duniya ne kawai. Farubbama tamiluna ila akhdhil fida qabla al-ifkhani, so da dama kwa iya karkatuwa zuwa ga karɓar fansar kafin ku iya jikkata su. To in ko kuka yi haka ta'adi ya zo, ma'ana in ma har za ku anshi fansa a hannunsu sai bayan kun jikkata su. To amma in ya zan kuna karkatuwa zuwa ga abin duniya, ta iya yiwuwa ya zan ku kama su tun ba ku galabaita su ba, sai ku karɓi wani abin fansa daga hannunsu. Wanda kuma wallahu yuridul akhirah, shi kuwa lahira yake nufi, ai sawaba hasabita, tabbataccen lada na lahira Allah yake nufin ku ku samu, shi yasa Allah bai san ku karkata zuwa ga abin duniya. Walidhalika yurshidukum ila ma huwa asbatu lakum, dan haka Allah yake shiryar da ku, yake muku jagoranci zuwa ga abin da yafi tabbata ainihin gare ku. Wallahu azizun, Allah buwayayyen sarki ne, ya gallabi kowa, hakimun, kuma Allah gwani ne game da duk ayyukan da yake. Ai anna Allah yudabbiru lakum al-umura, Allah yana tsara muku al'amura. Wa huwa qawluhu fi suratul qitali, wannan fassarar ta zo ainihin a cikin inda Allah ya magana a cikin suratul qitali. Ina ma'anar suratul qitali? Suratu Muhammadin kenan sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce idza laqitumul ladina kafaru fadarbar riqab, ya ku mu'minai in kuka haɗu da ainihin wato kafirai, sai Allah ya ce dukan wuya, ai ta dukan wuya, ai ta datsar wuyan ainihin kafirai, hatta idza askhantumuhum, har sai kun jikkata su, kun galabaitar da su, kun kashe da dama daga cikin su, fashuddul wasaqa, sannan sai ku tsananta ɗauri gare su. In aka kama na kashewa aka kashe, sauran da aka kama kuma a ɗaure su ɗauri irin ɗaurin huhun goro. Fa imma man nan ba'du, Allah ya ce to daga baya tunda kun kashe na kashewa, kun ɗaura na ɗaurewa, daga nan ko ku yi musu baiwa ku sake su, wa imma fida, ko kuma ku aza musu fansa su biya, hatta tada alharbu, hatta tada alharbu auzaraha, har sai ainihin wato yaƙi ya kai matuƙar shi. Ma'ana ba a karɓar fansa a hannun kafirai har sai an galabaita su, an rugurguza yaƙin su, duk wani abu da ake tunani nasu na tattali sai an rusa shi, an kashe na kashewa. To ragowar da aka kama ɗayan biyu, duk wanda aka yi musu daidai ne, ko a sake su haka siddan a ce ku tafi ku ba mu guri, arnan banza arnan wofi, ko kuma in aka ga dama ɗan abin da ya rage na hannunsu kuma a aza musu fansa a sake tatike su.
Su tafi tantiran matsiyata, ba imani ba kuɗi, ba addini ba addila. Allah maɗaukakin sarki ya ce, laula kitabun min Allah sabaqa.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Allah yake cewa annabi da shi da muminai da ke tare da shi, ba dan hukuncin da Allah ya riga ya zartar ba wanda ya riga ya gabata, shi ma akhadtum min alfida'i, na cewa abin da kuka riga kuka karɓa ɗin nan na fansa, ba dan wani abu ne wanda ya riga ya faru ba. Lamassakum fi ma akhadtum min alfida'i azabun azimun, da azaba mai raɗaɗi ta shafe ku sakamakon wannan fansa da kuka karɓa. Wato asali ashe ba fansar aka so su karɓa ba, amma tun da sun riga sun karɓa, Allah ne ya hukunta, Allah ne ya kaddara, to Allah ba zai dawo ya musu da kaddarar shi ba. Tun da ta riga ta faru haka, shikenan, Allah ya so ku. Malam ya ce wal kitabu huwa qawluhu ta'ala fi ma adhunnu. Ni Abubakar Mahmudu Gumi a zatona abin da Allah yake nufi da alkitab a nan zartawa shafin abin da Allah ya riga ya kaddara, shine magana da Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Rahama Allah ce ta sa kake da taushin rai gare su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da a ce ka kasance mai tsananin fushi, lam faddu min haulika, da duk sun tarwatsi. Ashe rahama Allah ce ta sa kake da taushin hali gare su. Fa'fu anhum, dan haka ka zama mai kau da kai, wastaghfir lahum, kuma ka rinka roƙa musu gafara, wa shawirhum fil amri, kuma duk abin da ka zo zaka yi sai ka rinka ainihin shawar. Sai malam yake cewa to kaga wannan aya ba Allah ne ya ce a shawarce su ba? Allah ne ya ce a shawarce su ko a cikin littafin shi. To sai annabi ya shawarci sahabbai, sai suka bashi shawara. To yanzu ashe wannan shawara da ya karɓa, ko da ike da ba ita ya kamata a ɗauka ba, amma tun da dai da umarnin Allah ya karɓi shawarar, to kaga wani hukunci ne wanda Allah ya riga ya zartar da shi. Shi yasa a can baya yake cewa laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan kaddara Allah, Allah ne riga ya tsara a littafin shi ya ce ka shawarce su. To annabi ya karɓi shawara, sai ya zama kuma shawarar da ba wannan ta cancanta a karɓa ba. To al'amuran dama da suka shafi mu'amalar yau da kullun ne annabi yake shawartar su. In ba haka ba, abin da ya shafi dokar haram ko halal ko aqida ko shirka ko tauhidi ko bid'a, wannan kam doka ce kawai za ta sauka. Amma game da huddodin yau da kullun ne Allah ya ce wa annabi ya shawarce su. To in ya shawarce su din, sai Allah ya ce fa iza azamta, idan kai azama zaka zartar da shawarar da suka baka, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kaka dogara ga shawarar da suka baka. Sai malam ya ce fa fihi kitabun ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama uzina lahu an yushawira ashabahu fi masail harbiyya. A cikin wannan ainihin aya da muka gama ji yanzu, akwai abin da ke tabbatar da cewa Allah ya zartar ga annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa an yi mishi izinin ya rinka shawartar sahabban shi game da mas'alolin yaƙi, wa an ya tawakkala ala Allah fi tanfiziha, in ya zo zartar da kuma shawarar to dogara ga Allah dunan tizari wahayi, ba tare da sauraron wahayi ba. Da zarar sun bashi shawara kawai sai karɓa. Shi yasa lokacin da aka tsare annabi da sahabbai a garin Madina, kafirai suka yi gudunmawar yaƙi, maguzawa ne, kiristoci ne, Yahudawa ne, duk suka zo suka haɗa kai suka kewaye Madina. Annabi ya rasa yaya za a bullo ma al'amarin nan, sai ya tuna ai Allah ya ce shawarci jama'a. Sai aka tara jama'a nan da nan, ‘yan majalisa ku zo, su Salmanul Farisi. Salman ya ce mu a ƙasar mu aka ritsa mu haka, sai mu haƙa wani gwalalo wanda zai kewaye garin. Me ake nufi da gwalalo? Ramin da aka yi shi a gindin ganuwar gari, wanda yana cin dunduniyar ganuwar garin, yadda daga saman ganuwar in ka faɗo sai dai kai sarraf ka wuce ramin. To wannan gwalalo asali Salman al-Farisi ya ba da shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. To a irin waɗannan shawarorin in ya karɓa daga sahabbai, to Allah ya yarda ya zartar ba tare da ya jira wahayi ba. Ba dan komai ba, li yu'allima ashabahu amalar ri'asa, dan ya karantar da sahabban shi yadda ake aikin shugabanci. Dole ne shugaba ya rinka yana shawartar jama'a. Jama'a me kuka gani game da kaza? Jama'a yaya kuka gani? Saboda ita baiwa ta Allah Maɗaukakin sarki game da harkokin yau da kullum wani abu ne wanda kuma Allah na iya saukar da wata baiwa wadda saɓanin baiwar da yake saukar wanda yake wahayi. To don haka sai a ce to a nemi shawara, wane me kake gani, su wane me kuke gani? To da wannan ne Sai ya zan shi manzon Allah ba shi da 'yan majalisa tabbatattu, a ce waɗannan su ne 'yan majalisar dokoki, waɗannan su ne 'yan majalisar dattawa tabbatattu. A'a, suna nan, sai in matsala ta taso sai kira wani da wani. Wannan matsala tana wucewa, shikenan an rushe wannan kwamitin nasu. Wata matsala ta sake tasowa, sai a kira su wani da me da me kuke gani, saboda a cikin jama'ar nan akwai kowane irin mutum ake nema. Don haka ce an zartar da suwa ne su ne kaɗai, ta iya yiwa an zaɓi waɗanda wata matsala ta taso kuma ba su iya tattaunawa a kai. Don haka a cikin addinin Musulunci babu bambanci tsakanin shugabancin addini da shugabancin siyasa. Ba a cewa wane shine shugaban ƙungiya, wane kuma shine shugaban malamai. Daga nan ne barna take saɗaɗo kai. Domin ka'ida a Musulunci shine duk inda za a samu shugabanci, za a samu mutumin da ya ƙware a ilmance, a ƙarfin zuciya, a ƙarfin jiki, a jarumtakar hali. Haka nassin Qur'ani ya ishara, karanta Suratul Baqara: inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi. Shugaba haka ake so ya zama, yana da ilimi, yana da ƙwarewa, yana da gogewa, yana da basira, sannan ya zama mai ƙarfi ne, yadda aka gaya wa wani ya ƙi jin magana sai a mauje shi, ko kuma ya zan yana da ƙarfin zuciya. Kar a ce matsala ta taso kuma shugaba ya fashe da kuka, to yaya al'amari dan Allah? Ya zan shugaba mai ƙarfin zuciya. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Ka duba lokacin da manzon Allah ya rasu, abin da ke tabbatar maka da lokacin Umar bai cancanta ya zama khalifa ba, lokacin da aka ce manzon Allah ya rasu sai gigice. To wannan ba siffar shugaba ba ce, kwakwalwar shi bata gama nuna ba a lokacin. A kai ne babban wa, sai aka zo aka ce mahaifinka ya rasu, sai ka faɗi kana birgima, dan Allah 'yan shekara 7 kuma fa sai su faɗa rijiya. Ashe a lokacin nan Abubakar ne Siddiqu da ya cancanta ya zama khalifa, yana da wata mata can a walil Madina, can ya kwana gidanta. Aka je aka ce mishi manzon Allah fa ya rasu, sai ya taho takanas a natse, ya zo ya samu Umar ya ruɗe, ya zare takobi, ya hau kan mimbari, ya ce duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu zan datsa wuyan shi. Ya ce manzon Allah ya tafi ganawa da Allah ne kamar yadda Musa ya je ganawa da Allah. Kowa ya kwantar da hankalin shi, manzon Allah yana nan dawowa. Sayyidina Umar ya fita daga cikin hayyacin shi gaba ɗaya, yana zantutuka waɗanda ba su kamata ya yi ba. Al'amari ya damu mutane, kowa ya shiga ɗaki ya ga manzon Allah ya rasu. Umar kuma ya ce in ka ce manzon Allah ya rasu zai sare kanka. To sai al'amari ya ruɗa jama'a. Ana haka sai ga Abubakar Siddiq ya shigo masallaci. Ya ce wa Umar sauka, Umar yaƙi, sauka, Umar yaƙi. Abubakar sai da ya shiga ɗaki tukune tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya buɗe mayafin ya fuskanci fuska Annabi ya sumbance shi ya ce tibta hayyan wa mai ya Rasulullahi. Ko kana da rai ko ka mutu kanshi kake ya manzon Allah. Sannan ya dawo ya ce wa Umar sauka, Umar yaƙi, sauka iki. Kawai sai Abubakar ne Siddiq sai ya fara khutbatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, har zuwa ƙarshe. Yana gamawa sai ya jawo aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Nan da nan sai kuma jama'a suka watse daga tawagar Umar sai suka karkato gurin Abubakar Siddiq. Bayan khutbatul haja ya jawo aya da ke cewa ai Annabi Muhammad ba ya zo dawwama ba ne a duniya, yanzu nan in an kashe shi ko ya mutu sai ku ridda ku ba addini, wanda da ya ridda ba addinin shi fa ba zai cutar da Allah komai ba, wanda ya zauna akan addinin shi kuma Allah ya alƙawarin zai biya shi sakamako. Shikenan sai Abubakar ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Jama'an musulmi wanda da yake bauta Muhammadu to ga Muhammadu can ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Wanda ke bauta Allah to Allah kwarayyen sarki ne baya mutuwa. Nan da nan sai Umar tsigar jikin shi ta sanyi, wannan takobi sai ta fada a hannun shi. To haka ake so duk sanda ya zama shugaba ya zan yana da ilimi, yana da ƙarfin jiki, yana da ƙarfin zuciya, jarumi ne baya saurin sallamawa.
Ba wai turawan Amerika da Rasha da wane ne sun tura ku gindin dutse ba, duk inda aka tura ku kakku ba da kai. Ai yaƙi har zuwa sanda rayuwa za ta ƙare a samu shahada ko kuma ta juye wa kafirai, ai nasara a kansu. Haka ake yi jama'a. Haka ake so zan kana da ƙarfin hali, kana da ƙarfin zuciya, kana da ƙarfin jiki, kana da ƙarfin magana. Siffar shugabanci kenan. To duk sanda aka samu shugaba ya cika wannan sharaɗin, to da wuƙa da nama a hannun shi suke. Sai a kira shi khalifan musulmi ko amirul mu'minina ko shugaban musulmi. Duk matsalar da ta taso sai dai ya dubi a cikin ƙungiyar nan ko a cikin tafiyan nan suwaye da suwaye suka cancanta a tattauna da su. To amma duk sanda kuka raba harkar malanta daban, harkar shugabanci daban, shi ke kawo rikici. Sai shugaba ya zan ba malami ba ne, da wani malami ya bata mai rai sai ya ce an dakatar da kai ba za ka hau duro ba. To shi kuma malami shi ke da ayoyi, shi ke da hadisai, da ya tashi in yi randa bawul da su sai su dawo kan shugaba, shikenan sai ƙungiya sai ta bindiga sai ta dare. Duk asalin abin da ke haddasar da matsala ke. Shi yasa wajibi ne musulmi mu tsaya mu tsara al'amuran nan, in ba haka ba za a yi ta kwan gaba kwan baya, a yi tafiya sai ta yi nisa sai a dawo ana warwararta. Babu shakka Abubakar Siddiqu ya cancanta ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wata siffa ta ilimi, duk wani quality na shugabanci, duk abin da ake nema game da dattijo da ilimi da dacewa, Abubakar Siddiqu ya dace. Allah ya ƙara mishi yarda. To shine sai Allah madaukakin sarki yake ainihin gaya wa muminai wannan ainihin magana. To sai malam ya ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin haka ne dan ya nuna jama'a shi yadda ake shugabanci wa muhimmatar ra'is, kuma annabi yana nuna musu babban aikin gaba mafi muhimmanci shine me kullun ya rinka tunanin menene zai zama maslaha ga jama'a. Wannan abu shawarar kanshi ce ko shawarar wani ce, abin da ya kamata shugaba ya rinka kenan. Falaysa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum ila bi'itab. Ai da Allah yake cewa annabi da shi da sahabbai ɗin nan, ba dan littafin Allah, ba dan kaddara Allah, ba dan hukuncin Allah da ya gabata ba, da azaba ta shafe ku. Wannan fa ba zargi ne ake wa annabi da muminai ba. Sai ce walaysal kitabu aidan hukmu ihlalil ghanaim. Kuma har wa yau ɗin nan wannan hukunci da aka ce ya zartu ɗin nan fa ba wai fa ana nufin hukuncin da ya zo ya halatta cin ganima a musulunci ba, wal asra da kuma kama bayi, li'annahu sayati fil ayati allati ba'da hadhihi, domin wannan hukunci game da ganima da kuma kama bayan yaƙi zai zo a ayar da ke biye da wannan. Fa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim innama huwa tadhkirun bi ni'mati Allah li hadhihi al-ummati al-muslima. Wannan magana da Allah ya ce ba dan wani hukunci da ya tabbata ya gabata daga Allah ba, to da azaba mai girma ta same ku daga Ubangijinku. Menene wannan abu yake nufi? Sai malam ya ce ai wannan ta zo ne don ta tunasar da ainihin al'ummar musulunci akan ni'imar da Allah ya musu, ala annahu abaha lahum ma lam yubih lil umami qablahum, akan cewa musulmi fa su san cewa a da al'ummar da Allah bai halatta musu cin ganima ba, mu ko yanzu an halatta mana. Ashe kaga a nan ana bayyana mana, ana tunasashe mu wata ni'ima ne. A da in annabi yayi yaƙi da shi da jama'ar shi suka gama yaƙin, sai a tattara wannan dukiyar ganima gaba ɗaya, sai a koma sai a ja baya, sai wuta ta zo daga sama sai ta cinye wannan dukiyar. To alamar kenan cewa Allah ya karɓi jihadin nasu. To mu sai aka ce mana mu cinye wannan abin mu kasafta a tsakaninmu, don Allah an mana ni'ima ko ba a yi mana ba? To shine malam ya ce wannan aya abin da ta zo ta bayyana mana kenan, min musharakatihim fi ma yu'allifu qulubahum. Wannan kuma yana daga abubuwan da ke nuna ainihin tarayyar da su al'ummar musulmi suka yi da ainihin al'ummomin da suka gabace su, na cewa an haɗa kanmu, an haɗa zuciyarmu, dokar mu ɗaya da su, amma kuma sai aka nuna mu mun samu wata falala wadda take ainihin su ba su same ta ba. To, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To, shine ainihin sai malam ya ci gaba da cewa wa fi ma ya'ti bi masalihihim ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki yana wannan al'umma tunasarwa da cewa yana bayyana musu abubuwan da zai jawo musu maslahohi na duniya da kuma ainihin na lahira. ثم فيما يتعلق بإباحة الغنائم لهذه الأمة قال تعالى dangane da abubuwan da ke da alaka da halatta wannan al'umma ganima, Allah madaukakin sarki ya ce fakulu mimma ghanimtum,
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ya ku musulmi ku ci daga cikin ganimar da kuka ainihin samu, halal ce mai daɗi, ma'ana halal malak. Wattaqullaha, amma ku ji tsoron Allah wajen rabon ganima ɗin, kar garin neman raba ganima kuma a zo a raba kan musulmi, dan kun san galibi abin da ke faruwa kenan. Yayin da aka tafi anewa musulunci aiki, lokacin ba ko taro da ke gilmawa a tsakani, sai ga ana zaune lafiya. Wani Alhaji na aiko da 500,000 ko 600,000 ko miliyan 5 ko miliyan ko motoci ko buhun shinkafa, shikenan daga ran nan rabin kan musulmi ya zo kuma. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka matuƙar kuka samu ainihin ganima ɗin nan, to sai ku ci, halal ce Allah madaukakin sarki ya halatta muku. Amma fa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan. Inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, kuma Allah madaukakin sarki mai rahama ne. Ma lam yubih li ummatin qablakum, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato halatta muku abubuwan da suke bai halatta wa al'ummomin da suka zo kafin ku ba. Wannan na daga cikin khususiyar da annabi ya samu da shi da al'ummar shi, cewa an halatta mishi ganima wadda a al'ummomin da suka gabata ba a halatta musu ba. Wa fi ma ya'ti kayfiyatu mu'amalatil asra, nan kuma bayanan da za su zo Allah yana bayyana mana yadda za a mu'amalanci kamammun yaƙi ne. In an je an kamo ribatattun yaƙi, ba zuwa za a yi a tattara su ana zagin su ana wulaƙanta su ba. A'a, akwai shari'a ta musamman da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a kansu. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nabiyyu. Na'am.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma da daraja, kulli man fi aidikum min al-asra, ka gaya wa kamammun yaƙin nan da ke hannunku. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'a malam ya ce al-asara madadin al-asra, za a iya karanta shi da al-asara. Gaya wa waɗannan ribatattun yaƙi da ke hannunku, in ya'lamillahu ma fi qulubihim ma fi qulubikum khaira, matuƙar Allah ya san cewa akwai alheri a cikin zukatanku, imanan, akwai imani a zukatanku, wa ikhlasan, da kuma ikhlasi na cewa a shirye kuke game da ku yi imani ku karɓi addinin shi, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah madaukakin sarki zai ba ku alherin da yafi wanda aka karɓa daga hannunku, min alfida, na daga fansa da aka karɓa a hannunku, bi an yudha'ifuhu lakum fid dunya, ma'ana Allah zai ninka muku tun a nan duniya ninkin baninkin abin da aka karɓa a hannunku na fansa. Wa yusibukum kuma, wa yusibakum kuma Allah sai ba ku lada fil akhirah, a ranar lahira. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan zunubanku da kuka yi na kafirci da yaƙa annabi da jama'ar mushi, sai ainihin Allah madaukakin sarki ya gafarta muku. Wallahu ghafurun, saboda Allah mai gafara ne, rahimun, kuma Allah mai rahama ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya rahamshe mu. Babban malamin tafsiri Al'allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya ce, fa hadha yadullu ala anna al-aduwwa yu'khadhu minhu ma tarattaba alayhi min al-fida. Wannan ya nuna cewa in aka kama makiya daga cikin ribatattun yaƙi, za a karɓi abin da aka aza mishi na fansa. Wa in azhara islamahu, ko da ya bayyana cewa zai musulunta, summa yu'amalu mu'amalatan tayyiba, sannan a mu'amalance shi kuma kyakkyawar mu'amala. Misla ma hasala lil Abbas, gwargwadon irin da ya ainihin wato mislu ma hasala lil Abbas, gwargwadon irin abin da ya faru ga ainihin al Abbas ammin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake baffan annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Fa innahu fada nafsahu, domin shi ya fanshi kanshi, wa ibn akhihi, da dan dan uwan shi, a ko Aqilan ibn Abi Talib wa Nawfal ibn al-Harith, ba'da an suliba minhu 20 uqiya, bayan an karɓi uqiya ainihin wato 20 a wurin shi.
Na waɗannan fansa, sai kuma ya zo ya bayyana musuluncin shi, amma duk da haka dai ba a mayar mishi ba. Mas'alar yadda ta faru shine, a lokacin da wato yaƙin Badar yana da dogon tarihi, sai an je ana karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama za a sha gamsassun bayanai. Amma dai duk kai da komowar bayanan nan suna karewa ne daga abubuwan da suka zo a cikin wannan sura ta Anfal da kuma wasu hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadda aka tafi yaƙin Badar, da aka je, Abbas tun da za a tafi lokacin bai musulunta ba, wan uban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, uwa ɗaya uba ɗaya da shi da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kira matar shi Ummul Fadli, ya ɗibi maƙudan kuɗi ya ce, Ummul Fadli, waɗannan kuɗi ki aje su, za mu je yaƙi, ko mu dawo ko ba mu dawo ba. In an kashe ni, waɗannan kuɗi ki amfani ke da 'ya'yanki, in kuma mun dawo to ga mu dai. Ya juya ya tafi wurin yaƙi. Aka je ya zan bashi daga cikin waɗanda aka kashe, amma sai tsautsayi ya ritsa da shi aka kama shi, aka zo aka ɗaure su. Sayyidina Ali har ya kewayo yana zagin shi, yana kyare shi, yana cewa dattijan banza, dattijan wofi, yanzu nan baka yi abin kunya ba, dan kanin ka ya zo da addini madadin kai imani da shi, wai kai ne da gudunmawar yaƙi a zo a yaƙe shi. Ai gashi nan yanzu mun kama ku za mu kashe ku, arnan banza, arnan wofi. Ya ce kai wannan irin yaro ne kai, baka da kunya, ni ba kanin ubanka ba ne kake zagi na bayan mu ne wa ɗakin Allah hidima, muna kaza muna kaza. Sai Allah ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri. Daga yau sai yau, kada wani arne ya sake wa ɗakin Allah, masallacin Allah hidima, balle ya zo yana gori. Shi yasa kuka ce mutum mushriki ne, gobe kuma kuka je kuka ce za ku sai tabarma ya kawo muku, kun yi kanku tuka da warwara. Allah ya ce bai halatta ba, ko ya kawo sai a ce ba a so, tunda an ce mushriki ne. Kuma kai ma aka ce mushriki ne, wanda zangayi zai kai ka kai musu gudunmawa ba da baka da zuciya ba. Saboda haka Abbas aka aza musu fansa, sai ya ce shi ba shi da kuɗi. Ya ce Annabi, ka ji tausayi na, ban da kuɗi. Annabi ya ce a'a, kawo kan me haka da kai? Ya ce ban da kuɗi. Ya ce ina kuɗinka da ka ba wa Ummul Fadli a gida, ka ce in an kashe ka ta ci ita da 'ya'yanta. Sai ya ɗaga murya ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce lallai kai manzon Allah ne. Ya ce domin daga ni sai ita a ɗaki, ba wanda ya san wannan magana na baro Makka, ya aka ka san wannan magana ba dan Allah ke magana da kai ba? Ya ce jayayya ta ƙare. Kaga ya musulunta amma ba a mayan mai abin da ya bayar ba. Shine magana da malam yake. Wani dattijo an kama ɗan shi yana cikin waɗannan mutane da aka ɗaure. Ɗan ba shi da kuɗin fansa, amma yana da karatun da zai iya karantar da 'ya'yan musulmi yaƙi da jahilci, yana can hannun musulmi a Madina. Shi kuma dattijan tsohon ƙaura ne, tsohon ɗan tauri ne, amma ba kutaro. Dama haka za ka samu ɗan tauri bai da komai, amma akwai bala'i. Saboda haka sai ya shiga cikin Ka'aba shi da wani kafiri, yake cewa ni kam duk inda ake cin mutunci Muhammad ya ci mutunci. Yanzu ɗana aka kama yana can ya musu bauta. Ya ce na rasa yadda zan yi. Ya ce wallahi ba dan bashi da ake bi na ba, da sai na yi kunan bakin wake na je na kashe Muhammadu, ko ni ko shi, in je in kwato ɗana. Sai shi Abu Jahal ya ce mishi bashi kawai da iyalanka, wallahi za mu biya bashinka, kuma iyalanka za mu riƙe maka su ko bayan an kashe ka. Nan da nan kwa sai ya zara takobin shi ya saba a kafaɗa, sai ya hau doki, ya hau raƙumi ya taho Madina. Ba wanda ya san an yi wannan magana daga shi sai Abu Jahal. A cikin Ka'aba suka kulle suka hirar. Da ya zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san shi masharranci ne, haka ake mishi kirari, shaitanul jahiliya, hawariyul Islam. Sunan shi Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair shaitanul jahiliya, takadari ne. Lokacin da aka fara faɗan sahabbai ɓangaren su Aliyu da musu Muawiya, shi yana ɓangaren su Aliyu. Saboda tsohon masharranci ne tun a jahiliya. In ya haɗa sharri, ya haɗa sharri, ya haɗa sharri a zuciyar shi, sai faɗi ya sujuda, sai ce Allah mun tuba. Ya ce wallahi laulal Islam, ya ce wallahi ba dan musulunci ba da sai na yi wasu Mu'awiya sharrin da duk musulunci ma ba zai iya ɗauka ba. Tsohon masharranci ne malam. To sahabbai na ganin shi da yake sun san shi, Nan da nan sai Umar ya miƙe tsaye. Yana kan raƙumin shi fa sai Umar ya ciyo kwalashi ya rikito shi ƙasa. Mus'ab ya ce lafiya? Baƙo ya zo tun daga Makka, ba za a ji me ya kawo ni ba, ba za a bani ruwan sha mun sannu da zuwa ba. Umar ya ce me ke tafa da kai? Yana riƙe da kwalashi fa. Ya ce me ke tafa da kai? Sai Umar ya ce wa jama'a ku shiga cikin masallaci, mu shiga tare da jama'a, idan annabi na cikin masallaci shi kadai. Kar Umar ya yadda su shiga cikin masallaci shi da wannan tsohon matsiyaci, ya je ya fi ƙarfin Umar yawan annabi makami. Dan haka sai ya ce mu shiga da yawa. Aka shiga da yawa aka je. Manzo Allah ya ce saka shi mana. Ya sake shi. Me ke tafa da kai Mus'ab? Sai ya ce im sabahan. Gaisuwar jahiliya kenan, barka da asuba. Haka Imrul Qais ya ce ala im sabahan ayyuha talalul khali wa hal ya iman man kana fil usr al khali wa hal ya iman illa sa'idun mukhalladun qalilul humumi ma yabitu bi al awjali. A jahiliya sai dai a ce barka da asuba, ba sallama. Ba wai musulunci ya hana barka da asuba ba ne, amma sai bayan sallama. Amma kawai ka haɗu da mutum ka ce barka da asuba, barka da asuba, to wannan maguzanci ne. To dan haka yana zuwa sai ya ce annabi barka da asuba. Sai manzo Allah ya ce ayya, Allah ya sauya mana sallama wadda take tafi wannan alkhairi. Yace to ai ka gani baƙon cikin ku ne. Yace to Allah ya shar'anta mana assalamu alaikum ake cewa. Me ke tafa da kai Mus'ab? Yace wallahi ɗana na samu labarin an kama. Shine nazo na san kai ɗan arziki ne. Kai min arziki ka bani ɗana. Annabi ya murmushi ya ce a'a Mus'ab, kan mi haka da kai? Hira kuka kai da Abu Jahal a cikin Ka'aba cewa ka zo ka kashe ni ko in kashe ka, duk yadda dai zaka ka kwato ɗanka, in an kashe ka za su biya maka bashi, za su riƙe iyalanka. Haka akai ko ba haka akai ba? Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Shi ma nan take musulunta, don hira ce daga shi sai Abu Jahal a cikin Ka'aba, ya akai annabi ya ji? Allah ne yake bashi labari. Jama'ar musulmi, mun ga waɗannan na daga cikin alkhairan yaƙin Badar. Shi yasa fa Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mutanen da suka je yaƙin Badar gaba ɗayansu. Wani daga cikinsu ya taɓa laifin da da inda wani ne ya yi, da za a iya cewa wannan mutum ya yi ridda. Ya rubuta takarda yana tona asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kafiran Makka, kaza kaza, ga mu nan za mu zo mu yaƙe ku, kun san ni ɗan cirani ne cikin ku, ba ƙasar mu ɗaya da ku ba, na yi muku haka ne don ku kular min da dukiyata saboda ba ni da dangi cikin ku. Nan da nan sai ya haɗa wasiƙa, sai ba wata mata, sai ta kitso, sai ta lallaban kitso ta saka a cikin gashi, ta kama hanya za ta tafi Makka daga Madina. Mala'ika ya zo ya tona asiri wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya kira kwamishinan yan sanda ko superintendent yan sanda, wa kenan? Ali ibn Abi Talib. Baya cin hanci shi Sayyidina Ali, ba a cin hanci saboda manzo Allah yana ba su albashi mai tsoka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Eh mana, hato dan sanda ya tara wannan mai mashin ya mai sharri, ya tara wannan ya mai sharri, ba albashi ne. Duk in takaddu sun cika sai ka ji ya miko maka takaddu ya ce ogayo takaddu ne ba complete. Complete am. Eh wai ka saka naira 20 a ciki shine your takaddu is complete. Can muka tafi za mu je Nasarawa State wa'azi, sun tare wani baya jin turanci, su kuma ba sa jin Hausa. Takaddun shi tsaf, malam Bakano da tsagar shi raɗau raɗau, amma bai jin turanci ko miskala zarar. Aka ce takaddu ne ba complete. Ya ce shi takaddun shi ga nan a duba. Ne bai yi ba. Yana faɗa, na ce kai naira 20 suke zo ka faɗa musu ka ba su cin hanci, ce shi ba zai ba ba, na ce ni ma na goyi bayan ka. Suka watsa mishi takaddun suka ce ta fito ba albashi. Ya za ku je ku zuba bayan Allah a daji da makamai? Dan Allah ga yunwa ga wahala, mutum ya bar gidan shi babu abinci. Mala'iku ne kuka zuba? Sai Allah ya kwatan musu haƙƙinsu. Wallahi ana zaluntar hukumar 'yan sanda a ƙasar nan. Wani DPO fa saboda bakin ciki cewa aka yi za a baiwa 'yan sandan da ke ƙarƙashin ma'aikatar shi bashi na motoci waɗanda za su rinka zirga-zirga da su saboda suna nesa daga cikin garin Abuja, sai ce a rabu da su saboda zalunci. Wani yana ainihin abin nan yana can Abaji, wani yana Gwagwalada, sai aka ce za a ba da bashi ga 'yan sandan nan su sai motoci, sai ce a rabu da su. Tun da shi rayuwar shi ta yi kyau, ba abin da ya shafe shi, yana kula da ƙasar. To nan da nan dai Sayyidina Ali ya bi mata ya je ya kwato mata wannan, ya kwato wannan wasiƙa. Ya tafi ya je riske ta a hanya, baiwar Allah ki kawo wasiƙa. Yace wallahi ba takarda a wuri na dan nan, oh ina zan riƙe takarda kaza kaza kaza. Yace ki kawo takarda. Da ya ganta ga siffa ta salihiyya, ga ta kamar mutuniyar kirki, ta sha hijabi kaza kaza kaza. Har ya juyo sai ya ce kai Manzon Allah ya ce akwai takarda, wata mace ta ce ba takarda, wallahi ƙarya kike, ko ki kawo takarda ko zan riƙe kafa ki in ja ki har cikin garin Madina. Ta ce a dan nan me ya zafi, tsaya. Ta kwanto takarda ta miƙo, aka zo da takarda aka tara sahabbai aka buɗe aka karanta. Sai ga wannan mutum yana tona asirin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce me kenan kai mun ya kai wani, me wani irin abu ne haka? Ya ce wallahi ya manzon Allah ba munafunci nake nufin yi ba. Ku mutanen Makka ne, kuna da dangi a Makka, in an kai farmaki dangin ku za su tare muku dukiya ku, ni ku dan cirani ne, ba ni da dangi. Na yi musu haka ne dan su ji daɗi su dan agazawa su tare kayana. Umar ya ce ya manzon Allah wannan munafiki ka bari in sare kanshi. Manzon Allah ya ce ka rabu da shi, ya je yaƙin Badar. Ya je yaƙin Badar. Allah ya dubi zukatansu ya ce duk gaba ɗaya ya gafarta musu. Da aya ta tashi sauka za a zarge shi akan aikin da ya, sai aka kira shi da sunan imani. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Ya ku mu'mine, ka duba danyen aikin da ya fa, amma tunda ya ce yaƙin Badar yana nan mu'mini. Allah ya ce kar ku ɗauki makiyana makiyan ku su zama su ne masoya gare ku. Yakin Badar akwai alherai da yawa, duk da jama'ar musulmi tsantsan imaninsu ne kawai ya kai su, ba shiri ba, ba ƙarfinsu ba, ba yawansu ba, amma sai Allah ya karrama su tun daga wannan lokaci. Domin kamar yadda annabi yake faɗi, da a ce an yi nasara akan musulmi a yaƙin Badar, babu shakka ba za a sake musulunci a duniya ba. Saboda kafirai sun yi mummunan tattali da za su zo su yi wa musulunci kwaf ɗaya, sai Allah ya ga bayan su tun kafin su je su gama kintsawa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai ainihin Allah, wato Allah yake cewa wa in yuridu khiyanataka. Na'am.
Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu alimun hakim. إن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da duk wani komanda na jihadin musulmi, wa in yuridu ay al-asra khiyanataka, idan su kamammun yaƙin nan suna nufin su ha'ince ka ne, bima azharu min alqawli, saboda irin maganganun da suke bayyanawa sai zan maganar yaudara suke. Faqad khanu Allah min qablu, ai da ma can sun ha'inci Allah. Kafiri kuma ai da ma kafiri bai da amana. Qabla badrin sun ha'inci Allah tun kafin ayyakin Badar, bil kufri sun kafircewa Allah. Wani ha'inci ya wuce wannan? Babu. Fa amkana minhum, sai Allah ya ba da iko akan su, aka samu aka gallabe su. Bi badrin da aka je yaƙin Badar, katlan a wajen aka kashe su, wa asran haka a wajen aka kama su a matsayin ribatattun yaki, a ainihin a matsayin ribatattun yaki. Falyattawaqa'u misla zalika, Allah ya ce tunda ku haka ne sai su sake sauraron irin haka in adu, matuƙa suka koma zuwa ga ha'incin Allah. Wallahu alimun bi khalqihi, domin Allah masani ne game da duk halittun shi, hakimun fi sun'ihi, kuma Allah gwani ne game da ayyukan shi. Jama'ar musulmi, sura ta taho ainihin ƙarshe, dan haka sai malam ya ce wa fil khitami bayanul alaqati bainal mu'minina wal mushrikina. A ƙarshe bayanai za su zo dangane da alaƙa tsakanin mu'minai da mushrikai, wa man tunawiluhu wilayatul Islami, da kuma wanda duk ƙauna da jibintakar musulunci ta tattaro shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina amanu
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين جاهدوا بأموال إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa hajaru, suka yi hijira, suka ƙaurace wa ƙasar Makka suka dawo Madina, suka ƙaurace wa duk wata ƙasa ta kafirci suka koma ƙasar imani, wa jahadu, suka yi gwagwarmaya domin tayar da addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyarsu, wa anfusihim, haka nan da kawunan su, fi sabilillahi, wajen tayar da addinin Allah, wa humul muhajiruna. Allah malam ya ce waɗannan ma'ana masu hijira kenan. Wallazina awaw annabiyya sallallahu alaihi wa sallama, da mutanen da suka tattaro annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga ƙasar Makka suka rungume shi a Madina, wa nasaru, suka agaza wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa humul ansar, waɗannan su ne lansarawa kenan. Ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sashin waɗannan suna jibintar sashin waɗancan. Mutanen hijira suna ƙaunan mutanen Madina, mutanen Madina suna ƙaunan mutanen ainihin da suka yi hijira zuwa gare su. Hakanan ainihin al'amarin ya bayyana ƙarar a inda Allah yake cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhi, yuhibbuna man hajara ilayhi, suna ƙaunar wanda ya gudun hijira ya dawo gare su.
من قبل
Waɗannan ayoyi a yau muna samun wasu su ne musu kuskuren fahimta. Ƙasa irin tamu Najeriya ɗin nan, sai mutum ya ce bari ya ƙaurace mata. In ka ƙaurace wa Najeriya, ina za ka tafi? Duk duniya in banda gwamnatin Taliban wadda Amerika da munafukan ƙasashe suka haɗa kai aka rusa ta, duk duniya babu ƙasar da ake shari'ar musulunci 100%. Duk duniya, ba Saudiya ba, ba Iran ba, duk shari'o'in da ake karuwan shari'o'i ne ake a ƙasashen nan, ana haɗa da shari'o'in gargajiya da son zuciya da fatawoyi na Amerika da makamantansu. Gwamnatin Taliban ce kaɗai take shari'ar musulunci tsantsa, Ƙur'ani da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma an haɗa kai da munafukai an ga bayanta. Saboda haka cewa yanzu zaka bar Najeriya, to ka bar Najeriya ka tafi ina? Najeriya ta gagare mu ne? Aba ta gagare mu ba, tsayawa za mu yi gwagwarmaya domin tabbatar da addinin Allah da dukiyarmu da kawukanmu. Ai sai inda ƙasar ta gallabe mu ne an hana mu, amma ba a hana mu ba. Yanzu duk wata dama da kaga an samu akan an danne mana wani haƙƙi na addini, mu muka ba da wannan kafar, wannan damar ta samu. Don haka ba ƙasa irin Najeriya ce fa ake hijira ba. Ƙasa irin Najeriya tsayawa ake ai gwagwarmaya a ƙwaci mulki da ƙarfin Allah, a tabbatar da shari'ar Allah, ba dan muna son mulki ba, sai dan muna son shari'a ta tabbata. Saboda haka matasa ku gane wannan. Domin galibi yanzu abin da yake damu matasa kenan, yanzu wannan ƙasa ana kafirci, ana fasikanci, za ka yi hijira, ka yi hijira ka tafi ina? In ka tafi ƙasar Saudi Arabia, sallah wannan sai ta gagare ka a cikin jama'a, biza kana karewa, ka fito kama ka za su maka ka gidan kurkuku. Ina ma'anar hijira? Ka yi hijira daga inda kake sallar jam'i ka koma kurkuku? Ka yi hijira kenan? Baka yi hijira ba. Ashe mu tsaya a ƙasar mu, kamar yadda wani tsohon shugaban mulkin soja yake cewa, this country or this generation and indeed the future generation has no any other country than Nigeria. So we must stay here and salvage it together. Ya ce wannan al'umma ta mu ta yau, mu kenan da ke rayuwa, da al'ummar da za su biyo bayan ake ɗiban matasa 'yan sakandare da 'yan jami'o'i da 'yan polytechnic da marasa aikin yi da 'yan gidan fata da 'yan daba a ƙasashen Sierra Leone da Liberia, a ba su ƙwaya su hamfuɗa su je suna ainihin kashe mutane. Kaga an toya manja garwa guda yana tafasa, sai a rinka kamo talaka ana tsoma hannunsa a ciki, hannu na soyewa, wai dan nan gaba kasu sake sakawa Tijjani ka ba ƙuri'a. Kaga ana kama yara ƙanana da dattawa da tsofaffi da mata da maza ana datse hannayensu, wai nan gaba kasa sake saka ƙuri'a. Don Allah, ya za ka yi wa danginka haka? Ya za ka yi wa ƙasarka haka?
Shin akwai tunanin mutunta ɗan adam a cikin wannan? Saboda haka ƙasar nan tamu ce jama'a, wajibi ne mu tsaya. Raba ƙasa da suke barazanar a yi, wallahi mu mun yadda a raba ƙasa. Duk wanda bai yadda a raba ƙasa ba, mu ba shi cikin tawargar mu. A raba ƙasar in ba ga tsoro ba. Menene za mu rasa mu da muke da Allah, mu da muka yi imani da Allah? Fetur, fetur, kafin fetur ya bayyana a ƙasar arna, da me ake rayuwa a nan ƙasar? Ba da arzikin Allah ba da ya fitar wa mutane tsakanin gyaɗa da auduga? Yanzu in kun noma gyaɗar ba za ta yi ba, ko in kun noma audugar ba za ta yi ba. Man fetur ɗin ku ba gashi Allah ya hore muku ba, munafunci ya sa kun kasa haƙo shi. Ashe dan menene za mu rinka jin tsoro wai kada a raba ƙasa? In an raba ƙasar menene? Yayin da aka raba ƙasar sannan za mu samu cikakken yancin mu, su je can su yi arnantaka, mu kuma mu tsaya nan mu tabbatar da gwamnati Usmaniyya, mu jaddada addinin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi rahama. Saboda haka jama'ar musulmi, hijira wajiba ce, amma daga ƙasar da ta riga ta gurɓace, aka tabbatar da cewa babu yadda za a iya gyara ƙasar nan sai an fita. To Najeriya bata kai wannan gargara ba, kai ko hanya ma bata kama ba. Kawai zaman nagari ne yasa ɗan banza ya miƙe. Nagari ne suka zauna sai ‘yan banza suka miƙe. Inda lokacin su Sardauna da suka miƙe, kun ji wani ɗan banza? Amma yayin da aka koma aka kwanta fa, shikenan sai al'amura suka rugurguje. Saboda haka ƙauracewa da wasu matasa suka yi wa ƙasan nan, ko jami'o'in ƙasan nan, ko ma'aikatan gwamnatin ƙasan nan, ko makarantun ƙasan nan, wallahi duk barna ce. Yanzu akwai matasa da dama masu kishin addini sun ƙaurace daga jami'o'in ƙasar nan, wai ba za su shiga jami'o'i ba saboda akwai fasikai, akwai 'yan iska, akwai kawalai, akwai kaza. Duk inda ka je ka zauna zai iya yiwuwa makwabcinka ya siyarwa da irin waɗannan 'yan iska gidan shi, su makwabtace ka, ya ka iya shiga jami'ar, tsarkake zuciyarka, ka yi karatun, ka wayi gari ka zama lecturer, ana nan a faɗi a tashi, wata ran ka zama kai ne HOD, baka iya kafa doka a wannan department. Ran da ka wayi gari ka zama kai ne vice chancellor, baka iya kafa doka. Ta yaya za a yi shaddar gidanka ta cika, baka samu mai aiki ba, kai kuma ka ce ba za ka kwashe ba, kuma a ce kada shadda ta cika ta batse? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole dai a samo mai aiki. To an ce duk gari ba mai aikin kwasar kashi, don haka kai ɗin nan dole kai alkafura ka shiga shaddar nan ka kwashe ta. In ka kwashe ta sannan a zauna lafiya a gidan ko. Haka jami'o'in nan namu ne, makarantun sakandaren nan namu ne, ma'aikatan gwamnatin nan namu ne, ƙasar nan tamu ce. Ba daidai ba ne mu ce duk mu janye jikinmu. Kuma abin takaici, duk waɗanda ke janye jikin nan sai ka ga ba fa wani shiri kuma da suke na gyara. Sai mutum ya janye jiki wai sai koma me yake wayan kamfarci. Dan Allah, yaushe za ka iya yunkurin gyara al'ummar da suka je suka dukufa suna karatu, kai kuma ka koma gefe guda gaba ɗaya kana yin wani abu wanda yake ba a da labarin ka a duniya? Wani ya janye, me ya koma? Wai ya koma yana yin noma. Wai annabi ya ce ƙarshen duniya duniya za ta rikice mu, dan haka ya fi alheri mutum ya ɗibi dabbobin shi ya tafi daji. Gaskiya annabi ya faɗi haka, amma baka fahimci hadisin ba, lokacin bai yi ba. Gaskiya annabi ya faɗi haka, amma baka fahimci hadisin ba, lokacin bai yi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ƙasar da an yi yunkuri za ku ga ta gyaru, da an yi yunkuri za ku ga ta gyaru, ashe rashin yunkuri ne kasa gyara ta. In ya zama a kanta ɗan siyasa ya iya gyara jihar shi, ya kawo shari'a kuma ta yi aiki, yaya malami ba zai iya tashi ya ainihin yi gwagwarmayar da zai gyara ƙasa, ƙasa ta gyaru da izinin Allah ba? Wannan lokacin da annabi yake magana, a lokacin duk abin da ya lalace ba zai gyaru ba, duk abin da ya lalace ba zai gyaru ba. To a wannan lokacin ne sai annabi yake cewa abin da ke alheri, in ƴan dabbobinka kake da su, ka kaɗa suka tafi can tsakanin tsaunuka, ka zauna kana kiwo kana rayuwa a nan, ba ruwanka, ka rabu da jama'a. To amma yanzu kai ka ce ka rabu da jama'a kuma kana nan cikin su, ka ce ka rabu da jama'a, ka koma gefe guda, ba wani shiri da kake naka gyara al'umma. Al'umman nan kuma za su zo su ƙara lalacewa, su tarwatsa ka, su zo su tarwatsa zuriyarka. Don haka dole ne a miƙe jama'a, a yi jihadi, a yi gwagwarmaya, a tabbatar da cewa ƙasa sai ta tsarkaku kamar yadda take tsarkakakkiya a zamun nan da. Amma wallahi in ba haka ba, akwai mas'uliya mai girma akan mu jama'a. Ba daidai ba ne kawai mu bar ƙasar nan kawai 'yan iska. Yanzu in kuka je ma'aikatan gwamnati, galibi fasikai ne suka fi ƙarfi a kai. In ka tafi makarantu, fasikai ne suka fi ƙarfi a kai. Dan Allah ku dubi jami'a irin jami'ar Sardauna Ahmadu Bello, abin da ya buɗe baki ranar buɗe ta cewa ye
Ba mu kafa jami'an nan don ta saba addini da al'adun mutanen Zaria. Me yasa Sardauna ya kawo ta Zaria? Saboda Zaria cibiyar ilimi ce. Da kafa aka ce yake takawa tun daga Samur, ana takawa ana ɗiban ƙwaryar jami'an nan, shine hashika ana ranka ya daɗe ta isa yana cewa ƴaƴanmu na da yawa. Amma yanzu ku je ku shiga jami'ar ku ga ɓarnar da ake. Shin ta yi kama da jami'ar da ke arewa? Wannan cikin jami'ar nan tamu ba shi da bambanci da cikin Ambrose Alli University wanda ke garin Ikoma a Edo State. An lalace, an bar 'yan iska sun samu galaba. Shugaban HOD kaza, shugaban department kaza, sai kaga musulmi ne. Lecturer kaza musulmi ne, shugaban jami'a musulmi ne, mataimakin shugaban jami'a musulmi ne, kaza musulmi ne. Ya ba za ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku yi gyara ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba? In Allah ya taimake ku game da amanar addini da kuka bari ya fatattake, za ku iya ba da amsa? Hoto in ka je ka ɗauka na campus na Kongo nan, ga ɗalibai na 'yan mata ane musu lacca, ba wanda zai kyamar a ce wannan uwar shi ce, ba wanda zai kyama a ce wannan 'yar shi ce. 'Yan mata ne ga sunan kowace da riga atamfa da zani da shiga ta mutunci, ga sunan an ɗau hotonsu tun sanda aka buɗe Kongo campus. A yanzu fa sai ka ga yarinya ta taho kamar balbela, tsalo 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 tsalo, da ka tambaye ta ya sunanta sai ta ce sunanta Maryam, ya sunanta sai ta ce Fatima, ya sunanta sai ta ce Aisha. Amma ga ƙonannen kai, ga mini skirt, ga mini jeans, ta ɗama jikinta ka ce za ta tashi sama ne. Kuma ga malamai a wurin dattawa, ga lakcarori masu mutunci. Sai aka waye gari ba su shakkar kowa. A jami'ar Bayero da ke Kano wajen shekaru 15 da suka wuce, idan ka tinkaro a jami'ar Bayero waɗancan shekaru da suka wuce, in ka tinkaro yarinya mace ta tinkaro sai ta kauce ta baka wuri, saboda ta ga dattijo, ta ga mai mutunci. Ana nan sai al'amura suka fara rikicewa, sai aka fara samun wasu fasikai daga cikin malaman suna neman 'yan matan. Da 'yan matan suka tashi shikenan sai suka yi wa duk wani mai mutunci kaɗar 'ya'yan kaɗanya, suka yi musu farashin goro, da mai mutunci da mara mutunci sai suka ɗauka duk 'yan banza ne. Kowa ya tinkaro sai dai kai ka kauce mata, ba haka ba sai dai ka bankaci ka faɗa ta ko nonanta. Yawa ya gari yanzu irin corruption da ke cikin jami'o'i da bribe da ke cikin jami'o'i bai gaza abin da yake gudana a ma'aikatu ba. Yarinya ta je ta ba da kanta, malami ya kwanta da ita don ta ci jarabawa, sai ta zo aji ta nemi ku izgilanci, ta ga kuna karatu, kuna nazari da daddare, duk tana ganin wahalar ko wahalar banza ce, ita duk ta samu question abin nan papers din, ta samu komai da komai, in ma ta faɗi za a cika mata. Samari kuma suka samu kansu a halin matsala, sai mutum ya zo ya kawo malami madara, ya kawo nama, ya kawo buhun shinkafa, ya kawo cin hanci. Wani irin abu ne don Allah haka? Sannan malaman jami'o'i suka waye gari a ƙasar nan duk gwagwarmayar da suke suna faɗa ne a kan kansu. Ba ka taɓa jin sun yajin aiki a kan haƙoƙin da suke wahala game da ɗalibansu. Me nake nufi da wannan magana? Yanzu ɗalibai da ake yayewa daga jami'o'i,
Abin da nake magana a kai jama'a, malaman jami'o'i sai su haƙoƙin ina ɗalibai, ɗalibai sun gama makaranta tsawon shekaru sai a ce ba aiki. Ƙarya ne ba ce ba aiki a ƙasar. Yau ɗan gidan minista kaza ko darakta kaza ko mataimakin shugaban ƙasa ko pastor kaza yana gama makaranta, kafin ya gama ma an samu shi akwai aiki.
Amma babu aikin yi ne ga 'ya'yan talakawa. Haka Sardauna ya muku ku? Na ɗaya ke. Kamata ya a ce yau malaman nan sai su ce to su suna bin kadin wahalar da suke na ɗaliban da suke karantarwa, bayan shekaru ɗaliban nan su fita, sai ka ce an kama cikin 'yan fashi da makami har akwai graduate, akwai wanda ya gama jami'a amma ya tafi yana fashi da makami. Me yasa? Ba a kula da haƙƙin shi ba. Kwanaki abin da suka tashi suna kenan su 'yan kudu da yake su ba su jure irin waɗannan abubuwa. A can wajen Ebonyi State zanga-zanga suka tashi suna suka ce ba su yarda ba. Mutum zai sha wahala ya gama jami'a sai a ce wai bai da aiki. A samu ai wani tsari mana da za a kan wata hukuma da za su rinka samun abin yi. An rasa aikin yi ne ba a rasa ayyuka, akwai su kuma kuɗin akwai. Sai ka ji shugaban ƙasa kaza ya mallaki kaza, minista kaza ya mallaki kaza, kafin a naɗa.